Zuhurar da na sani jaruma ce gaskiya, ba raguwa irin wannan ba. Kin taɓa ganin bawa ya yi kokawa da ƙaddararsa? Ba ki gode wa Allah da ya saka ɗan halas ba ne? Duk tsiya sai da aka biya sadaki aka shafa fatiha sannan aka samar da cikin. Sannan wannan kukan da kike shi za ki ci gaba da yi har yarinyar ta farka ta gani. Ki karya mata gwiwa, ki sake sa ta a zulumi. Maimakon ta ga ƙarfafa gwiwa a fuskarki da rashin damuwa, wanda hakan shi zai karanta tata damuwar da runguma ƙaddararta har a samu yadda ake so. Cikin hikima da sanin ya kamata, matarsa ya dinga gaya mata kalaman da suka saukar mata da natsuwa, suka kuma sanya mata kwanciyar hankali. Sun jima cikin motar, sai da ya tabbatar ya yi dawo mata da hankalinta gaba ɗaya da natsuwarta, sannan ya ƙyale ta. Sai dai daga ƙarshe ta dube shi. Amma Abba, dole su san da zaman cikin nan. Kai ya gyaɗa. Eh, wannan ya zama dole. Kuma haƙƙinsu ne dama su sani saboda gaba. Wannan ɗin ita ma ya yi mata, don haka ta gyaɗa kai tana sauke ajiyar zuciya. Sai dai can ƙasan ranta tana jin zafi tare da baƙin cikin yadda suka sanya rayuwar 'yarta cikin walagigi bisa tsarinsu da kuma son zuciyarsu. Bata koma ɗakin ba sai da ta tabbatar zuciyarta cikin kaso 100, kaso 50 ya sanyaya. Don ko Abba bai amince ba, ba ta jin wannan karon za a yi musu shiru. Gwara su san da abinsu, kuma ko da ta haihu su ɗauki abinsu, ita kuma ta ji da rayuwar 'yarta. Tana tura ƙofar ɗakin, idanunta a kan Bilkisu. Ta waiwayo suka haɗa idanu. Yadda ta kalle ta, sai ta ga kamar ta san yanayin da ta kuma faɗawa. Hakan ya karyar mata da zuciya, ƙwarin gwiwarta ya ragu, tausayinta ya kama ta. Ta fito daga wata jarabawar, yanzu gashi kwatsam ba zato ba tsammani ta faɗa wata. Me yasa tun sanda ta dawo bata kawo ta an duba ta an tabbatar babu ciki ba? Da ta sani tun kafin abin ya yi nisa, da wala Allah an samu mafita a kansa. Ƙaddara ta tabbatar ita ta hana kawo Bilkisun a bincikar mata lafiyarta da kyau. Ta farka idanunta biyu, sai dai tana kwance a yadda take, bata motsa ba. Murmushi ta yi mata sanda take tambayar ta ya jikin nata. Da sauƙi Ummi. Yanda ta yi maganar sai ta sake ganin ta koma mata Maimunatinta. Da sauri ta miƙe daga kan kujerar da take. Jin ƙwalla na shirin zarto mata. Ta isa ga durowar ɗin da Abba ya yi musu siyayyar kayan ti, tana fito da su. Sai da ta saisaita kanta sannan ta dawo inda take tana duban ruwan da aka saka mata. Sannan ta mai da kanta gare ta. Ya kusa ƙarewa, bari na yi musu magana su zo su cire miki, ki samu wani abin ki ci. Kai ta gyaɗa mata, ta juya ta fice. Ba jimawa suka dawo da wata nurse ta cire mata. Ta taimaka wa Bilkisun ta tashi, duk da jirin da take ji ya ragu sosai. Sai da ta kai ta ban ɗaki ta yi alwala, sannan ta dawo da ita. Shimfiɗa mata abin sallah ta yi. Yanayin Anti Zuhuriyyan da ta canza ya ba wa Bilkisu mamaki. Duk da bata ce komai ba, amma ta lura. Komai da take yi jikinta a sanyaye yake. Ita dai bata tambaye ta ba. Ta hau abin sallar ta tada sallah. Sai da ta gama dukkan sallolinta sannan ta zuba mata abinci, ta ce ta matso ta ci. Kai ta soma kautarwa saboda wani tashin zuciya da amai da ta soma ji sanadin shaƙar warin abincin. Ta girgiza kai. Ba zan iya ci ba Ummi. Fuskarta ta ɓata. Dole ki ci daughter. Ta yaya za ki zauna ba abinci? Kina so mu yi faɗa kenan? Kai ta kuma girgizawa, ƙwalla na cika mata idanu. Tun da take ba ta taɓa jin wani irin yanayi ba wanda ba ta son ganin abinci ko jin ƙamshinsa ba sai yanzu. Kamar an nuna mata bindiga haka ta ji. Ki yi haƙuri Ummi, wallahi ba zan iya ci. Ba ta ƙarasa ba amai ya taso mata, ta hau yunƙurin aman da babu abin da ya fito saboda babu komai cikinta. Sosai ta galabaita.
Don har sai da nurse ɗin ta dawo, ta yi mata allura sannan aka sake maida mata ruwa. Tana lumshe idanunta tana sauke ajiyar zuciya sanda take a kwancen, don babu abin da ta fi buƙata irin kwanciyar. Gefe guda kuma, tana mamakin wani irin ciwo ne haka take yi. Azaba da wahalar da take ji ba ta taɓa jin irinta ba. A haka bacci ya sake ɗaukanta. Anti Zuhuriyya na zaune gefenta tana ta ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Tsayin lokaci yana fifita gami da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma tana zaune tana kallon shi tare da mamakin ruɗewar tasa. Shi duka bai yi wannan lissafin ba, ko tsabar rainin hankali ne kawai? A hankali ya aje hular shi gefe sannan ya ce, "Yanzu meye abin yi?" Baki ta taɓe, "Ban sanan muku ba, tunda ba da ni aka ƙulla ba. Abin da na sani kawai shine ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ka san dukkan hanyar da za ka zaɓa ka sanarwa da uban cikin ajiyarsu da ke jikin 'yata. Ba ma buƙatar wani abu face su kwana da sanin akwai jininsu a jikinta." Daga haka ta yunƙura ta miƙe, sai ya yi saurin dakatar da ita. "Ya za ki tafi kuma?" Kallon banza ta yi masa ta ce, "Ce maka aka yi zama na zo yi? Saƙo na zo isar maka, kuma tun daga ya isa, shi kenan." Daga haka ta juya ta yi ficewarta daga falon. Ta tsaya ta kirayi Bilkisu suka wuce. Tashin hankalin da bai taɓa zaton jinsa ba shi yake ji. Gumi ne kawai ke yanko masa ta kowanne sashe da loko na jikinsa. Bai taɓa hasashe ko tsammanin faruwar hakan ba. Bai taɓa kawo hakan zai iya faruwa ba. Ko kallon Mama Ladi da ke faman tambayarsa abin da yake faruwa cikin salon bugun ciki bai yi ba. Zumbur ya miƙe yana mai da hularsa da ke ajiye dafa'an a gefe saboda hasashen da ƙwaƙwalwarsa ta bashi. "Ina za ka haka kuma malam? Wai wanne irin jarababben albishir wannan masifaffiyar matar ta yi maka da ya ɗaga maka hankali haka? Bayan na san babu kalar abin da baka gani ba." "Rayuwar 'yata," kawai ya faɗa yana yin gaba. Yana tafe shi ɗaya yana zancen zuci da ƙananan sambatu. Tabbas, ta inda aka hau ta nan ake sauka, kamar yadda Zuhuriyya ta ce mishi. Dole su san da zaman cikin nan. Sai dai ba shi da wani haƙiƙani ko tabbacin za su amshi maganar tunda sun riga tun farko sun zo da dukkan sharuɗansu. Shi kuma ya karɓa hannu biyu-biyu ya amince musu. A lokacin da idanunsa suke a rufe. Matsira yake nema kawai da hanyar da zai kuɓuta daga dukan da talauci yake masa ta ko'ina. Bai tsaya wani dogon nazari ko tunani ba, sai ga shi yau wannan al'amarin ya same shi bagatatan. Bai yi birki ko'ina ba sai ƙofar gidan Umma Luba, wanda idan ka gan shi a yanzu ba za ka ce shi ba ne. Saboda rushe mata shi aka yi gaba ɗaya aka sake mata sabon gini mai bene, aka ƙawata shi da ƙaramin gate da fenti mai kyau har da shukoki. Bayan umarar da suka je tare da Malam Bilya ɗin da kuma kuɗaɗe da aka danƙa mata wanda suka ishe ta jari. Bayan matsayi da Fulani ta sake ƙara mata a masarautar Kaisan. Bakinsa cike fal da addu'ar Allah ya sa tana nan, ya sake gyara tsayuwar shi ga ƙofar gidan. Ya kirayi wani yaro da ke shirin giftawa. Ba musu yaron ya ƙaraso da hanzari. "Shiga gidan nan maza ka ce ana sallama da Luba." Ya amsa mishi sannan ya tura gate ɗin gidan ya shige. Babu jimawa ya fito ya gaya masa tana zuwa. Shuɗewar mintuna 2 aka taɓa ƙofar sannan aka buɗe ta. Umma Luba ta bayyana. Ganin Malam Bilya sai ta saki murmushi har haƙorin Makkan da ta maƙala yana bayyana. "A'a, dama kai ne? Ai da ka shigo daga ciki ko? Shigowar nan kuwa za ta yiwu? Don gaskiya a gaggauce nake." Cikin mamaki take duban shi, ko ma meye ai shirin zaune ya fi na tsaye ko? Bai sake tankawa ba ya bi ta a baya. Ba su tsaya ba har zuwa madaidaicin falon gidan.
Da aka ƙawata da kayan zamani. Suna zama ta kira mai aikinta ta kawo masa lemu, don yanzu mai aiki gare ta, wadda take kula mata da gidan idan ta tafi gidan mai martaba. Bar lemon nan Luba, babban tashin hankali ne ya tunkaro ni, ko in ce ya tunkaro mu. Ƙirji ta dafe cikin razana ta fidda idanu. Mun shiga uku. Wani abin ne ya faru? Sai da ya sanya gefen babban rigarsa ya sharce gumin fuskarsa. Duk da sanyin esin da ke falon, wanda Umma Luba ta ƙure tana morewa jin daɗin duniyar. Takan ce sai ta yi ƙara'i yadda ya kamata. Tunda hutun bai zo mata a ƙuruciya ba, yanzu ma da ya zo mata duk ɗaya, wai mamaci ya karye. Bilkisu 'yar wajena mai gado, juna biyu gare ta. Juna biyun Yarima. Tashin hankali. Umma Luba ta furta tana zama sosai saman kujera, gami da fidda idanunta waje sosai, kamar wadda ba ta gani. Zallar tashin hankalin da ta furta a bakinta yana bayyana ƙarar saman fuskarta. Wannan wani irin bahagon lamari ne? Ya aka yi haka ta faru? Me yasa dukkanmu ba mu yi tunanin rayuwar afkuwar hakan ba? Ta ƙarashe maganar tana kallon Malam Bilya. Karon farko a bigiren farko da ya ji kishin jininsa. Don haka sai ya haɗa rai tsam. Shi ma ya so ya ɗan motsa ƙwanjinsa wannan karon ko yaya ne. Kamar yadda ya ga Zuhuriyya ta yi. Oho, wannan kuma ba ni za ki tambaya ba. Abu ɗaya ne, kawai ki shaida musu abin da ke faruwa. So ake su sani kawai, ba wai wani abu ake buƙata daga wajensu ba. Shiru ta yi tana juya maganarsa cikin ranta. Kowanne ɗaya cikin biyu zai iya yiwuwa. In ma dai idan ta yi shiru nan gaba har aka haifi abin da aka samu, ta shiga sahun masu laifi wajen Fulani, wanda hakan zai jawo mata matsala. In ma kuma ta je ta shaida mata hakan ya zama tashin hankali ko kuma ya ɓallo da wani ruwan. To kowanne ta yi ciki tana zato ko kokwanto babu mafita. Amma kuma da a ce shirin ta yi wani abin ya ɓullo bayan watanni su yi kuka da ita, gwara ta shaida musu tun yanzu su san da magana. Shi dai Malam Bilya miƙewa ya yi ya kaɗa babban rigarsa ya ƙara gaba. Sai dai ko da ya isa gida kasa shiga ya yi. Ya yi zaune a nan ƙofar gida, lamarin na masa kai kawo. Yana juya shi cikin ransa tare da hasashen me ke iya faruwa nan gaba. Wala Allah hakan ya ƙara masa ɗaukaka da girma na haɗa jini da masarauta. Wala Allah kuma ya sake faɗawa wata daban. Dukkaninsu, shi da Umma Luban a wannan daren ba su yi wani isasshen barci mai daɗi ba. Kowa da zancen da ya kwana a ranshi yana juya shi, tare da taraddadin meye zai biyo baya. Washegari sam ba ta da ajanda na shiga masarauta. A yadda ta tsara sai jibi. Amma zuwan ya zame mata tilas don isar da wannan saƙo zuwa kunnuwan Fulani. Don haka tun 10 na safe ta gama shirinta ta doshi masarautar Kaisa. Sanda ta je akwai baƙin da Fulanin ke ganawa da su. Ta dai shaida wa jakadiya zuwanta, ita kuma ta shaida wa Fulani. Sai kuma ta yi zaman jiran a yi mata iso. Lokacin da aka ba ta izinin shiga, ita kaɗai ta san yadda ta dinga ji. Gumi ya dinga karyo mata. Ƙafafunta babu ƙwari ta dinga kutsa kai falon. Cike da taraddadin sakamakon da maganar za ta bayar. To masu sauraro, bari mu dakata a.